Rusa waɗannan gine-gine ya biyo bayan ƙarewar wa'adin da hukumar ta baiwa waɗanda ke da su na su cire waɗannan gine-gine daga waɗannan wurare. Wuraren da wannan lamari ya shafa sun haɗa da wasu shaguna da aka gina ba kan ƙa'ida ba a babbar kasuwa ta Katsina. Haka zalika, hukumar tsara biranen ta jihar Katsina ta rusa wasu shaguna waɗanda aka gina a gaban ofishin 'yan sanda na babbar kasuwa ta Katsina. Wanda ke da waɗannan shaguna tuni dai sai da hukumar ta bashi takarda akan ya janye daga wannan wuri tun a watan Janairu na wannan shekara, sai dai bai bi wannan umarnin ba. A sabili da haka ne hukumar ta ɗauki wannan mataki. Haka zalika, hukumar tsara biranen ta rusa wasu gine-gine waɗanda aka yi kusa da katangar sakatariyar jiha a kusa da shataletale na Ɗan Ɗagoro, wanda ya fara gudanar da wannan gini. Tuni dai hukumar ta aika mashi da takarda akan ya tsayar da wannan gini, sai dai bai bi wannan umarni ba. Da yake jawabi ga manema labarai jim kaɗan bayan kammala wannan aiki, janar manajan hukumar TPL Abbas Sambo ya ce hukumar ta kammala dukkanin shirye-shirye na ganin cewa ta hukunta dukkanin masu aikata gine-gine a wurare na musamman da aka ware da ke gefen tituna.
Sanya gini ya zo ma'aikatanmu ta tsara birane. In ka kawo zanenka da takardun fili da takardar biyan haraji, muka duba zanenka yayi, za mu baka. Amma duk wanda zai zo ya gini ba kan ka'ida ba, za mu zo wannan ginin aka shi ba ka'ida ba, za mu cire shi.
TPL Abbas Sambo ya hori waɗanda ke gudanar da gine-gine ko kuma wasu abubuwa a wuraren da aka keɓe na gefen tituna na kan hanyar da ta tashi daga ƙofar Soro zuwa ƙofar Guga akan su tsayar da gine-ginen da suke yi, sai ya tabbatar da cewa hukuma za ta ɗauki matakin da ya kamata. Janar manajan ya ce hukumar tashi ba za ta ci gaba da lamuntar dukkanin wani abu ba wanda ya saɓa wa dokar tsara birane da kuma ta gini. Ya yaba wa gwamna Dikko Umaru Radda akan goyon baya da haɗin kan da yake baiwa hukumar a ko da yaushe. Ƙarshen rahoton kenan.